To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, za mu ɗora. Asma'u ce ta unguwar Tukuntawa gidan maza. Eh, Asma'u ce kuma ta can Jogana. Yau a Jogana na zo, zan Jogana. Universal gida gida Baby Nice taku ta Kano da Dutsen jihar Jigawa. To gashi yau dai.
Ba kya zuwa Kaduna ne?
A Kaduna ni ko nake zuwa Kaduna, can Ikara, can dai can ana ke kai ai ina kake haɗa ne.
Ƙarfi duk kina zuwa.
A su Makarfi kai can haɗa can haka har su dan haɗe jaran in kika da Dutse nan garin kifi.
To barka.
Can Jama'are, can Argungun zaki same ni, can cikin ruwa cikin kifaye.
Wajen kifayen nan.
Wani kifin ma ba sai ya haɗiye ni nake tunanin a ina nake ba.
Salon kenan.
Ah, to ga kuma kaddara. To ga bazawara dai taku bazawara, ga ya musu.
Tsayar ƙauye.
To me dabara da hikima. A shirin da ya gabata mun jikin fara ƙoƙarin cewa aiko miki da kuɗi, suka ce ba za su turo ba saboda kar shi is okay din nake turmushe.
Yawwa.
Sai dai su zo kafa da kafa. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To shikenan, ni kuma na nuna gaskiya ba na so su zo, sai da asirri nake so na yi. Zan nemi haka wanda yake da amana in bashi ya mun komai. Yawwa, saboda kar a zo a yi min dabara da wayo da lallami a cuce ni a cinye kuɗin, ba ma na so ya zo ta hannun shi, ko kuma ko ba da dabaran ba ma a bashi kuɗin ta hannunsa ya zo ya rage min haka ko ya ciri wani abu.
Na gane.
Yawwa, sai na ce haka gara in ba wanda na san ya fi ƙarfin abin ba zai cuce ni ba.
Na gane.
Sai suka ce dai su ba su yadda ba. Shikenan na ce to a fasa ma, na fasa tunda ba za su turo min da kuɗin ba. Ni ga dabara yadda na yi, su ce su ga yadda za su suka faƙi yadda, sai ga yayana da ƙanina sun zo. Suka zo. To sai na ce musu to yanzu yanda za a yi, ku ce ƙanina ne zai siya.
Yawwa.
Su gaya wa mai gidan kenan. To dama an gaya mai a waya za a zo siyan fili, ya kira shi ya gaya mai a waya za a samu, ya ce in dai da kuɗin ku kawai zuwa za ku yi za a samu. Suka zo, sai suka tashi aka tafi wurin masu sai da filaye, aka nuna musu, sai suka ce to kowanne aka faɗi price ɗinsa. Sai aka ce to, sai ƙanna ya ce to in shirya in je in gani sun zaɓi wani a ciki yayi. Sai na ce to, muka tafi ni da shi, muka je na gani, na ce ni dai wancan ya ɗan fi mun, aka ce tsada da yawa. Na ce to wannan ɗin shikenan, tunda har ga Allah kan siyan filin ma wallahi da ni ta addu'ar istihara akan Allah ya zaba min gwanda za ta zame min alkhairi da ni daga 'ya'yana har 'ya'yan duka. Shikenan sai aka ce to wannan ɗin ya ɗan fi, na ce to shikenan, Allah ya sa ga shi ya fara kai da aka siya. Su sun sana ne amma fa shi bai sani ba.
Haka.
Shi mai gida. To shikenan suka je aka siya aka biya. To sai aka ce masa ya za a yi wajen fara aiki, ya ce to zai nemo masu aiki. Aka bashi, da aka biya kuɗin fili aka kawo takardu, sai ƙanin na ya ce to wanne suna za a sa? Ni ce a sa sunan shi dai.
Na gane.
Aka sa sunan shi a zuwan dai nashin ne. Sai ya ce to ba zai kwana ba, na ce a aka kwana a fitar da komai a haka a waye duk kana nan a zuwan dai kai zaka ba da umarnin diyan da za a yi. Ce to shikenan, shi yayin namu ya tafi, shi ya kwana. To shikenan aka fitar aka fara gini aka gama. To sai siminti ya ƙare, ba kuɗin kuma masu sallama tunda an siya bulo da yawa. To sai ya tafi, a zuwan za a turo kuɗin nan. To tunda ba su zo da kuɗin gonar duka ba, to za a turo yau, za a turo gobe. Ƙanina yana zuwa sai ya sa kuɗaɗen nan wasu a cikin gwari, shi ma yayan na ya tafi da wasu. Dama muhimmin abin da yasa na fi so a turo min da kuɗin gaba ɗaya kenan, saboda kar a je kuma a zo a yi gibi a ciki. To hakan dai ta faru, aka dakata da aiki, ga bulo a ƙasa babu sauran mahaɗin da za a gina. Ta muna nan ta dai zaune a haka. A lokacin bayan yayi sakin na biyun ka in tafi din ba kuɗin kuma da za a samu a rufa mun ko ɗaki ɗaya, kuɗin guraren su yaƙi fitowa in tashi mai a gida. Na dai ta addu'a ina zaune dai in yi idda kamun nan kamun idda in ga kuɗin zai samu da za a samu a rufa mun in tashi mai a gida. Ga makwabta ana ta an sake ta ta ki tafiya, gori kala kala dai ina jin shi, na rasa ina zan tsoma raina. Kuɗi su kuma can ya ƙi fitowa. To shikenan ina dai ta zaune. To sai kuma na ga yayi laushi. To a lokacin da na taɓa bashi kuɗin makarantar nan ya kashe.
10,000.
Yawwa, ba a sa yaron ba. Da wani term ɗin ya zo, tunda first term ne wancan, second term da ya zo sai na Shirin sa shi da kaina ba sai na bashi kuɗi ba, saboda wata mata ce ma muna hira da ita a asibiti haka. Na je asibiti take cewa muke hirar karatun yara, na ce wallahi ni yaran nawa ga su nan ba karatu. Kai ba kai ba yanzu yaro gashi nan suna nema yara su taso haka ba karatun. Take cewa ai ƙwari zaki ki saka suke da kanki in ma ba zai sa su ba. Saboda yanzu karatun kawai zaka ban ma yaro kamar gata. Sai na ce haka ne, sai na ce to. Ta ce makaranta zaki samu ki je ki yi magana ki gama komai tukuna sannan ki gaya mai, kan ma ki bashi kuɗin ya je ya kashi irin wancan. Sai na ce haka za a yi, ta ce haka dai kuwa. Ta ce idan kika saka su in ya ga suna karatun fa shi ma sa hannu zai yi inda ya ga ana fahimta. Na ce haka ne. Na ƙara gaya wa ita matar wani abokin nasa ita ma ta ce ƙwarai ita ma mijinta ita shiriri ta sa yaro amma in ta saka sai ya koma shi zai riƙa biyan komai.
Na gane, sai
Suka dai ta ƙwara rani yauwa. Sai na ce to shikenan. A shekarar na yi noma dama a gona a can a ƙauye. To da aka kaka ta yi sai na je wata makaranta haka na tambaya yaya ake ciki yaya ake yi, suka gaggaya min. Sai na ce to zan sa yara uku ne uku. Na ji kuɗin da yawa, na ga to kuma sai da kayan noman na gaba ɗaya yanzu a lokacin jari na ba wani yawa gaskiya, gara dai in sa ko babban ne sai in kama jarin sana'a wata shekarar na sa sauran. Sai na zo na gaya malamin sai ya ce a'a in sa biyu, da ɗan shekara 5 ɗin da ɗan shekara 5 ba kaɗan da ɗan shekara 6 in sa su, tunda dai shi ma wannan ɗan shekara 5 ɗin ai ya isa sawa, a ce kuma yana ta zama a gida. Na ce to shikenan. Na ce to ai ni yanzu so nake in gana da babban jari tukunna, sabida tam ɗin ban sani ba yanzu ni zan yi komai, ban sani ba ko nan gaba zai ɗauka ya yi, ina je sa rai amma ba ni da garanti fa ni zan yi. Ya ce min to ba komai. Na ce kuma ragin me za ka yi min? Muka dai ci na kanta a haka dai har ya dan man rage din a lokacin na saka su su biyu, isa ni dai in sa su su biyan. Na ce to shikenan Allah ya rufa asiri. Na saka su su biyu, na je aka yi musu hoto da komai duk na kaga sai da aka gama aka bani uniform tukunna. Sannan sai na zo nake gaya mai, na ce masa ka yi wa yaran nan alƙawari za ka sa su a makaranta private, to gashi na saka su, gashi ka ba su ka ce ka saka su a matsayin ka cika musu alƙawari. Na ba shi uniform ɗin tun da a lokacin wala ban gaya musu zan sa su a makaranta ba yara. Na ba shi uniform ɗin nan ya karɓa ya ce kin saka su? Na ce i. Yi shiru kamar dai zai ji haushi kamar ba zai ji ba dai i dake. Shikenan dan ƙaramin ya shigo sai ya ga kayan a kusa da shi sai ya ce abba meye wannan? Sai ya ce uniform ne. Sai ya buɗe, suka buɗe, da bai buɗe ba ma da yaron da ya zo ya ce mi wannan, ya ce uniform ne. Sai ya kama murna, abba ya samu a makaranta, abba ya samu a makaranta. Ya kirawo ɗayan suna ta murna, abba ya sa su a makaranta, yaushe za mu fara su? Aka ce aka koma hutu. Shikenan haka zo suka fara zuwa. To ashe wai wannan abin ya mai ciwo.
Na sa makaranta?
Eh.
Gashi abin da kika masa tukuici da
Wallahi ashe ya kullaci wannan abin a ransa, na nuna shi bai isa ba. To shikenan ashe ya kullaci wannan abin sai ya je ya samu aminin nashi yake gaya mai da ya ga sun fara zuwa makaranta. Tambayar shi yake yi ya ga yara a makaranta tunda bai san da zancen ba kuma bai gan shi ba, yake gaya mai ai sa su kawai na shi ma sai gani i za su je. Ci to ba sai ka rabu da ita ba tunda ta ga za ta iya, sai ka rabu da ita ka zuba mata ido ta yi komai da kanta din tunda ta nuna maka ita ta isa da kanta, ita za ta yi wa komai.
Maimakon a yi murna a ji daɗi.
Ko kuma ma ya kwarara shi akan cewa to sai ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake su tunda ta riga ta yi wannan.
Shi ne
Ai ko ya zuba min ido. Abin break ni abincin da yake ta wuni ce ma makarantar komai in za su tafi da shi ni ba ruwan shi, kawai ne zuba min ido kuma kai su ma ni.
To.
Haka zan tashi da sassafen nan in gama abin kari in tafi in kai su. Wata ran ma shi yake makarar da ni da safe. Na tashi zan je in fara abu ice zo.
To.
A haka wallahi wata ran shi ke makarar da ni na dage dai ba ruwa sanyi. To shine bayan nan har aka yi wannan sakin. To da aka yi wannan sakin a lokacin na gama komai din, kula ce da kwando ban siya musu ba. Sai ya ce masa to ga uniform ɗinka ba su ka ce in ji ka, amma abin da ban siya ba kwando da kula dan Allah ka siya musu. Wallahi bai siya ba. Sai a lokacin da ya sake ni ɗin nan na biyu sai yake faman lallamin ya zai yi in haƙura a koma tunda kin ga ban tashi ba ina gidan. Ni kuma gaskiya a lokacin kawai na ma haƙura kawai nake ganin gara dai in rungumi 'ya'yana kawai a tafi a haka, tun da gashi na kusa yaya shi wannan yaron na hudun kuma ban da ciki. Ina ganin kawai to na samu na shayar da shi a gidan baban shi shikenan. To ba dai zan bashi su ba, zan riƙe abuna saboda ina son su karatu, ina son kuma in ba su tarbiyya. Shikenan so yake lallami na jawo magana yi waye da fa da an yi baris da ni an koma komai da aika gidan mata aboki ta bayar a waye labulaye ma ta bashi har da abin rufa a lokacin da aka sike ni duk ta babbasu ta babbashi. Shikenan sai izo yana lallamin ya za a yi na haƙura a mu koma, tunda dai wannan karan na san na je hisba ma za su kuma ba da haƙuri su mai ni baya ban abincin ban je ba. Daga baya sai fara bayarwa na rarrashin in haƙura in koma. Sai na ce masa gaskiya a ka yi haƙuri ka tausaya min haka ka banni da wa'innan huɗun, Saboda ƙarshen ta muna kuma samun wani. Ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, ka tausaya wa rayuwata, ni marainiya ce, kai kana da iyaye, shi yasa kake ganin ka ɗan gata. Ce kuma ni ina son rayuwar 'ya'yana ta yi kyau, ina so in kula da su, in suka yi min yawa ya zan yi haka a cikin ɓacin rai, na raina ka, kana wulaƙanta ni, ya sa na raina ka, ba mutunci ba daraja haka, to wace tarbiyya za mu ba 'ya'yanmu? Ce kawai ka yi haƙuri a haka. Dan Allah ki haƙuri, wallahi na gane kuskure na, na gane kuskure na, ban taɓa nadama abin da nake miki ba irin na yanzu, ban taɓa gane kuskuren abin da nake miki ba irin na yanzu. Dan Allah ki yi haƙuri, mi wa 'ya'yan nan tarbiyya tare, saboda tarbiyya tsakanin uwa da uba tafi. Na ce eh, duk da haka din, amma wani lokacin tsakanin uwa da uban ai gurɓacewan take yi, tunda irin haka yanzu a ja daga nan, a ja daga nan, wasu 'ya'yan jirkita suke gun uwa, wasu gun uba, saboda rashin haɗin kai, rashin zaman lafiya na ko da yaushe. Ya ce min dai dan Allah ki yi haƙuri. Washe gari sai gashi da kwando da kola an taho musu da shi, hada abin da za a dafa musu za su tafi makaranta. Duk dai na wannan. To sai kuma na dan fara dai saduda, ina ganin kamar dai to ko ya gane kuskuren nashi da gaske, tunda gaskiya ina addu'a, ina addu'a sosai, kuma addu'a fa wallahi da gaske fa yi nake, ba wai bana yi, wallahi ina yi, saboda har akwai wata addu'a da na jima aka ce idan kana so Allah ya tashi ka a lokacin da yake karɓar addu'a da daddare, idan ka yi ta ka kwanta, za a tashi ka a lokacin. Wallahi ina yin ta duk sanda zan tashi da daddare sai na yi addu'an nan. To amma dai abin da tun a bayan dai bai saitu ba, sai nake ganin rabuwa ita ce mafi alkhairi kawai a lokacin nan. Na yi ta addu'an nan dai, to sai nake ganin to kamar kila komawan kuma gashi yana nusar da ni tarbiyya tsakanin uwa da uba ta fi akan ko uwa ita kaɗai ko uba ita kaɗai. Na kuma san haka ɗin hakan ne. Sai na ce to shikenan, bari dai zan yi addu'a. Ya dai daddage, na ce to ya bari in yi fulanin. Sai ya ce mun ai duk wanda Allah ya kaddara zai zo duniya ta silaka sai ya zo. To dai saboda dai na san matsayi ke a lokacin, shi sa na ce gaskiya gare ya bari ne fulanin tukunna. Ya ki yadda, wallahi ya ki yadda. Na yi na ya ki, har dai na haƙura. Ta ƙarfi ma ya mai da auren gaskiya a lokacin, tunda kama ne ta ƙarfi da wannan ɗina, kin ga shikenan aure ya koma. Na haƙura ina kuka dai aka koma, tun dai ina ɗan jin haushi, ina ɗan shishare shi har aka koma aka ware. To bayan nan ne da ɗan daɗewa sai ce mana to mu je ƙauye za a yi gyaran gida.
An dawo.
Za a yi mana daɓe. Yauwa.
Za a yi mana daɓe.
Eh, za a yi mana daɓe.
Wuya na ya kage garin waiwaye.
Za a yi mana daɓe, za a ɗan nima ɗaki na haka, tunda an samu an yi na yara a lokacin sabida ƙasa. Shikenan muka shirya muka tafi, aka muka sauka a garin nan ba ko biyar a hannuna.
Kuka sauka.
Allah ya sa na tafi da kayan siyarwa.
A to ai kiya ki rasa ɗan sai da sai.
Na tafi da kayan siyarwa. Na zo da safe abin da zan ci ma yake gagare ni ga yaro.
Ƙauya?
Me ya ja haka ne?
I.
Ina kara mutanen ƙauye duk aka.
Ai albishirinki zai yi aure ne ban sani ba. Gyaran gidan ma na auren ne. Su kuma duk sun san da maganar.
Su 'yan garin ku?
Yan garin nasu fa, garin su muka tafi ba garin mu ba. Eh, garin su muka tafi. Su duk sun san da maganar, kawai shirin zuwa tarewa suke. Ni ban sani bosho kenan. Shikenan kawai dai na dai je na ga canji. Nan nan da nan da ake da ni da an daina. Wannan Ta to tabarma ma wai wallahi rasa wacce za ta ban tabarma na yi a cikin gidan.
Ga ba ko.
Wallahi da daddare an ta Asma'u akan kayan siyarwa na na kwanta. Su na shimfiɗa na kwanta. Gashi lokacin sanyi ne. Ga yaron nan ashe ma sikila ne yaron nawa.
Subhanallah.
Ban sani ba lokacin kafafuwan shi duk su kukumbure ba lafiya.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Wallahi a ƙasa muka kwana, sai kayan nan da nake siyarwa da su material da su wanda na shimfiɗa muka kwanta. Tabarma bata bani ba uwar gidan baban nasu. Kuma dama a ɗakin ta muke sauka. Ni duk ban san me ya faru ba, me san me ake ciki ba. To wani abin ya ce musu na musu ko kuma na wa ƴaƴan ko me, ni ban sani ba wallahi. Tunda dai da idan ya ga mahaifiyarsa na yi masa kaza ne masa kaza, tana min faɗa in ce abu kaza kaza yi. To an daina haka. A'a, na dai ga canji ban san dalili ba. Na ga dai ina baran iya ba, da safe sai in kai ƙarfe nawa ban karya ba. Ba ni da kuɗi, sannan na samu ɗan cinikin da na ɗan yi nake kashewa, na ce to in haka ne zan cinye jarin kan mu yi sati ukun da aka ce ko wata ɗaya. Sai na ce gaskiya garin mu zan tafi. A lokacin dama an yi rasuwa har an yi bakwai ma, sai na ce jiya akai.
Rasuwa. Sai na ce musu ai an yi rasuwa a garinmu, na gaya ma ya sun an yi rasuwa a garinmu, mun yayan mahaifiyata ya rasu, zan je ta'aziya. Aka yi mun gaggaisuwa, aka yi mun lokacin ma gaskiya an yi sati da rasuwa. Na ce jiya aka yi. Aka ce min to, na ce tafiya zan. Kwana na 3 a nan da kyar a wahale. To kayan da suka siya, matar kanin shi ta siya hijabin yarinya haka. Sun ce ta ban kuɗin, sai ta ce sai mijinta ya zo, ta kira shi a wayan ci to ni tafiya zan. Sai cewa yi kuɗin hijabin nan sai sun zo biki. Kin ji a inda na ji biki kenan. Sai sun zo biki, sai na ce bikin wa? Bikin wa kuma baki sani ba? Na ce i ban sani ba, sai dai yanzu in ka sanar da ni. Sai ce a bar magana. Sai na ce a dan Allah ka gaya min bikin wa. Sai ce tunda dai baki sani ba a bar magana. Kanin shi uwa ɗaya uba ɗaya. To sai na sha jinin jikina cewa to duk yanda aka yi auren na dan uwansa ne. Sun ce dama aure za a ake ta mun wannan gashin kumar na wulakanci, a ki baka abu a yi waye duka komai baka iya ba a gwale ka a yi waye. Na ce to ai shikenan. To tunda na shirin tafiya sai na tafi. Da na tafi gida na sauka a garinmu, ya kira wani a waya muka gaisa. Ya haƙuri, na ce da godiya. Sai shikenan muna gaisawa dai haka, sai ya ce min i wai akwai wata magana da yake so ya gaya min amma ya baya so na damu. Sai na ce masa me zai dame ni kuma akai, ba alkhairi ba ne? Sai cewa iya a'a alkhairi ne mana. Sai ce to kuma me abin kin faɗa? To zai gaya min ba yanzu ba, washi sai gobe. Na ce Allah ya kai mu gobe. Gobe sai kuma cewa in bari dai sai na dawo. Sai ce to shikenan. Sai na daɗa tabbatarwa auren ne fa. Gyaran gidan ma da za a yi na auren ne. Sai ce to shikenan. To a nan ma na ɗan yi ciniki na su siya kayan kaka tun da kaka ne lokacin sanyi ne, sai ya matsa man dawo gida kuma. Can fa mun yi tafi da niyyar wata ɗaya, amma a nan garin mu da ƙyar ya bani ni sati.
To.
Na ce to muka dawo. Shikenan da muka dawo sai nake A'a, iya nawa na dawo da su.
Duk da yaron kuma kika rinka wannan karatu?
Shi wa in can nashin sai na ban masa su a can. Kamar ma baya so su je garin mu a inda na je lura haka. Shikenan sai muka dawo. Da muka dawo sai nake tambayar shi to wace magana ce? Sai ce min ide to a dai ban magana. Sai na ce saboda me? Ba alkhairi ba ne? Shi bai san ma ta inda zai fara gaya min ba. Na ce akan me? Sai ce min i. Sai na ce to kar kai mamakin ma fa na ji abin da kake kin gaya mun. To menene? Na ce ƙara aure ai ƙara arziki ne. Kuma tunda ita zaka da ita ƴaƴanta da a riƙa ganin kamar ina cutar su, wani abun baka bayar baka ce ka bayar, ai gara ita ta zo ta gani da kanta. Gara ta dawo ta tallafi ƴaƴanta, ni ma in tallafi nawa. Mu haɗu mu runguma. Na ce kaga ko da ɗaki biyun nan ne ba a wannan ba, zan iya haɗa ƴaƴan duka ku ci amartu, duk su riƙa kwana a ɗaki na yaran hannata ku ci amarcin ku. Har zuwa lokacin da zaka gama ma 'ya'yan ɗaki. Eh ka ji kina faɗan haka dai kawai kamar a baki. Na ce ba haka ba ne, wai ai shi wallahi ba shi ya je ya ce zai dawo da ita ba, ita ce ta aiko, aka aiko wani dattijo aka ce mai wai ya kasa ɗaki kawai za a haɗa biki da na ƙanwarta da nashi ta dawo. Na ce to ai hakan ma daidai ne tunda ka ji ka gani, to kuma me na a ce za a dinga min wulakanci da takama. Wata waƙa ta dawo ba mu gama zama ba kullum ita ce abin jinsa.
Dawo ba mu gama zama ba.
Dawo ba mu gama zama ba. Dawo ba mu gama zama ba. Dawo ba mu gama zama ba.
Wai ni kan mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari da kai ne dawo ba mu gama zama ba.
Dawo ba mu gama zama ba.
Da ba ta Yake
Tun fa kan mu tafi ƙauyen nan haka zai ta jin waƙan nan kwana jin waƙa kusan kwana chatin ana soyayya. Wai a bashi da gaya mu wai ai su suka turo. Sai na ce ashe waƙan nan da dalili da ake jinta, da ita ake kwanciya bacci. Sai dai can dare ta daina, a ɗaya ma ake sa ta ai ta ji. Na ce a sai na gane, na ce a washe dalili kenan. Na ce to Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa, Allah ya sa ta da asa. In dai za ka yi adalci to me adalcin shi ku shi zai sa a zauna lafiya. Ni ko ba ita ma bana kin kishiya, bare kuma ita da 'ya'yanta za ta zo ta tallafa. Shikenan can kwanaki an jima haka da dawon mu sai ga iyayen shi sun zo tarewa. Yan uwan shi da mahaifiyarsa da kannan shi dukkan su da ɗan yawan su haka sun zo tarewa. Duk ban san ma an sa tarewar ba. Shikenan sai ga su sun zo. To da suka zo sai suka tarar ba tarewa. Bai gaya musu ba ne ya aka yi oho. To tattauna magana da za su yi mafa a gidan aminin shi akai. Kan na ji. Can aka tafi aka je aka tattauna, to tunda ma ba tarewa bar su zo su koma kwana ɗaya. Suka yi kwana 3 dai ina jin ko 4 suka tafi. Sai daga baya nake jin wai ashe tarewa ma suka zo. Sai suka nuna mu kasuwa suka zo.
Siyayya.
Tunda sun ga ba tarewa. Sai ake ta kumbiya kumbiya, ni ba zan san me suke ciki bai dai mata abokin nan nashi a gabanta za su yi komai ita.
Ita ce tasu.
Yawwa.
Duk ban san dai me ya jawo hakan ba, ya aka yi, me ya ce musu a kaina, ni dai wallahi ba zan ce gashi ba, tunda dai ita bata gaya min ba. Tunda ta daina mu'amala da ni, ta daina shiga sabgata, shikenan suka koma. A lokacin nan saboda wulakancin da ake min, wallahi na fita a hayyaci na. Kawai dai sauƙi na dai ina da sana'a a lokacin da ɗan jari na ba laifi a lokacin ina da sana'a. Na fita a hayyaci na.
Kuma gini kin ci gaba da ginin?
An dakata a nan. An dakata, na koma sana'a da karatun yara na. Dan akwai lokacin ma da yaran da aka koro su a makaranta ban cika sa kuɗi ba. Wallahi kawai dan bawan Allah na yana gida suka dawo, kawai dinga kyalkyale dariya.
Inna lillahi. Ina sun je sun dawo ma gashi nan.
Na kai su ne na dawo, ban shiga cikin makarantar ba sai gashi suka biyo ni a baya. Ina shigowa gida ba daɗewa suka zo, yana gida bai fita ba. Ya dinga kyalkyale dariya. Na ce ka yi haka buga kafa. Na ce ban karaya ba. Idan ka ga na kare da karatun yaran nan to na bana numfashi, in Allah yadda sai sun yi. Ka yi dariya ka hadda buga kafa. Sannan au dariya nake, dariya kina tunanin ta wani abu ne? Nace ta me? Nace a koro maka da a makaranta ka kama dariya, in ba farin ciki kake ba me zai saka dariya?
Kuma kai ba kai ka sa ɗan ba. Kuma ɗanka ne ma ba wancan
Eh, nace me zai saka dariya? Ƴaƴansa ne fa, ba wa'incan abai baɗan ba ne.
Da ba ka idari.
Nace kake dariya, nace ka ga nishaɗi ne ya same ka. Nace ka yi ka buga kafa. Babu komai, ban karaya ba, sai idan na ga ko an kore su gaba ɗaya a makaranta ko kuma bana numfashi.
To, mu ma dai ba mu karaya ba tunda lokaci yayi dai, amma dai sai in ce mun karayan dai tunda lokaci yayi. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.